Sharhinmu na yau zai duba ne dangane da batun Abale, wato wanda ya bayyana wato farin cikinsa da kuma inda yake ƙaunar wato Janar Tiani Abdurrahmani, wato shugaban sojin mulkin Nijar. Yanzu haka na za a iya cewa na ci gaba da samun yabo da jinjina daga al'ummomi. Sai kuma mawaƙin wato Janar Tiani Abdurrahmanin, wato Mamman Sani Mai Budo, wanda shi ma za a iya cewa ya ci gaba da tsantsaro ma Janar Tiani Abdurrahmanin da kuma ƙasar ta Nijar waƙoƙi da dama, wanda kuma za a iya cewa waɗannan waƙoƙi ne masu matuƙar inganci da kuma tabbatar da nuna goyon bayansa. A yau za mu tattauna ne dangane da irin ci gaba da kuma farin jini da kwarjini da ɗaukakar da Janar Tiani Abdurrahmanin ke samu da yabo daga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a shirinmu na da muke kawo muku sharhi daga jamhuriyar Nijar. A yau za sharhin namu zai duba ne game da wato batun buga kuɗin jamhuriyar Nijar da ake tunanin cewa a wannan kuɗaɗe kuma za su mai da hankali wajen wato ƙara ƙarfafa tattalin arziki. A duk da yake za mu haɗa muku rahoto na musamman dangane da wannan batu a wanda a yanzu haka al'umma ke ci gaba da wato tafka muhawara. A batu na gaba kuma shine yadda jarumin fina-finan Hausa daga Najeriya kuma a Kano, wato Abale, yake nuna wato goyon bayansa da kuma jinjina ga sojojin na Nijar, a inda Abalan ya nuna farin cikinsa gami da wato yadda yake tare da wato sojojin na Nijar ne karon farko kenan. Za a iya cewa dai tun daga lokacin da aka kifar da gwamnatin Bazoum kuma gwamnatin ta soji wato ta kafu, a al'ummomi da dama ba wai da iya Nijar ɗin ba har ma maƙwabtakan ƙasashe na ci gaba da bayyana goyon bayan su ga sojojin na Nijar. Sannan kuma mutane na nuna wato annashuwa da kuma ganin cewa wannan abun farin ciki ne a daidai wannan gaba ya kamata a ce maƙota wato da suke maƙwabtaka a irin ƙasashen da suka shafi Najeriya, Mali, Burkina Faso, a ce sun fito fili ƙarara sun nuna farin cikinsu da samuwar wannan gwamnati ta sojojin Nijar. Idan ba ku manta ba, gwagwarmayar da dai aka sha tun lokacin da wato aka kifar da wannan gwamnati ta Bazoum, duk da yake al'ummomi da dama a wancan lokaci har sun fara zanga-zanga cewa ya kamata a dawo da Bazoum ɗin. To amma yanzu wasu alƙaluma da ke nuni da cewa kaso 90 a cikin 100 na al'ummar da ke goya ma sojojin baya sun kasance wato talakawa ko kuma al'ummar ƙasar ta Nijar, sai kuma kashi 10 wanda yanzu haka suke fitowa daga maƙwabtaka. Maƙwabtan kuwa su ne idan muka ɗauki irin su Najeriya, Mali, Burkina Faso da dai sauransu, za a iya cewa wannan ƙasashe suna nuna ma jamhuriyar ta Nijar kara ƙwarai da gaske a daidai gaɓar da take buƙatar irin wannan goyon baya. Ƙasar Rasha dai za a iya cewa a wancan lokaci ita ma an yi ittifaƙin cewa tana neman wato ko kuma Nijar ɗin ta nemi agajin gaggawa gare ta na ɓangaren sojoji. To wancan kuma abu ya zo ne a lokacin da ake tsammanin cewa ƙungiyar ECOWAS ɗin nan na neman afka ma jamhuriyar ta Nijar. A wancan lokaci dole ne a nemi irin wancan agaji.